Turƙashi, Soja Boy da Ali Jita sun daku a TikTok. Hasadar G-Fresh ta motsa kan ɗaukakar Ogaba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Soja Boy da Ali Jita sun ba wa hammata iska a masana'antar TikTok. Wannan ba wa hammata iska dai ba wai na da kuwa hannu da hannu ba ne, na kalamai ne. To a wannan kalamai dai sun ba wa hammata iska, inda Soja Boy da Ali Jita suka yi ɓarin zance, sannan kuma suka yi faɗa-faɗe, suka yi rikici da dama. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda yanzu masana'antar TikTok ke neman zama gidan rikici da kuma faɗe-faɗe. To wannan da kuwa dai da aka yi ya samo asali ne tun bayan da Soja Boy yake yi wa Ali Jita martanin maganan da ya yi na cewa ai waƙa ta halatta, inda shi kuma Soja Boy ya ce bata halatta ba. To masu sauraro, ku gane wa idonku.
Ba na yadda kai baka kai wannan tunaninka ne.
Jimana addini ba a mai ƙari. Ali Jita, ba a wa addini ƙari, ba a masa rage.
Ni ba abun da zan yi ba Ni kuma ina yi.
Yanda ya zo haka ake barin shi. So yanzu kana son ka ga mun, yanzu kana son ka ga masu yin luwaɗi a abun nan a ƙasar nan cikin addini ne?
Mu luwaɗi muke? Ka daina haɗa
Ban, a'a, ba ina cewa kai ba. Ya ina magana kana kawo, ina kawo maka instance.
To ai abin da kake cewa ka daina kwatanta waƙa wai da Ni ina gaya maka ne duk abin da mutum zai yi, zai duba addininsa da al'adarsa.
To ai addini ba a mai ƙari, ba a mai rage. Ya za ka kawo waƙa cikin addini kuma babu ta? To yanzu kana son ka samu waƙa cikin addini?
Daga inda ya fito daga mutane. Dole ina sa waƙa addini.
Ba ta sayuwa cikin addini.
Kai ba ka sa ba, ni amma zan sa.
Ba zai yiwu ba a sa ta saboda bai halatta ba, addini ba a ƙara shi, ba a rage shi.
Saboda haka isa za ka iya yin komai saboda ka fitar da ita cewa ba ta cikin
Ni ba zan yarda ka sa waƙa addini ba saboda babu manzon da ya ce ai waƙa addini ba, kuma babu aya ko hadisi da ya ce mai waƙa addini.
To kaga kai tunaninka kenan.
Ba tunani na ba ne, na je makarantar an gaya mun haka. In kuma kana da malamin ka tura ne gurin shi ya gaya mun waƙa.
Kowa ya san da Akwai abubuwan da ba a yi ba a da a yi addini, yanzu kuma an zo ana yin su da yawa.
A'a, waƙa babu ta addini.
Na yadda babu ita addini. Kai kuma a Ni kuma na yadda ba abun da zan yi baran duba addinin ba.
To saboda haka ka cire ta mai magana kawai ta addini kuma magana ta waƙa.
Ai abun da yasa na duba addinin da kuma al'ada ta, in zan yi waƙar baran yi batsa ba, baran kuma kama hannu ko kuma in rungumi mace kamar yadda su da
Amma ba zai hana ta zama haramun ba ai.
Shikenan, amma haramun din da na yi bai kai na wa'ancan da suka yi ba. Maybe zunubin ma bai
To su waɗanda suke garin manzon Allah kana son ka nuna musu kafusa addini ko nan?
Ni ban san su ba, ban san su waye suke waƙa suke riƙe hannu ba ko suke wani ana kallon.
Oh, kuma kai baka san waɗanda suke waƙa.
Ni kaina na sani wallahi, shi sa mulki da bambanci. Kai kana kwatanta abubuwanka da wasu. Ni kuma ba lissafi da kowa.
Ka san me yasa nake kwatantawa? Ka san me yasa nake kwatantawa?
Ba kakka kwatanta kai kanka, ka tsaya a iyakanka.
Ya ba zan kwatanta ba tunda ai addinin da kanshi kwatantawa muke yi, ai ba namu ba ne. Shekara 300 da suka wuce babu addini a arewacin Najeriya.
Ni ban yadda waƙa haramun ba ce, shi isa nake yi.
Kwatantawa muke yi.
Na ce ma duk sanda na yadda haramun ce zan haƙura da ita. Saboda haka zan sa addini.
So yanzu kai baka ma da waƙa haramun ba ce.
Kullum ni ina tunanin ma waƙa ita ce za ta kai ni aljanna.
A ni gaskiya ni gaskiya abin da nake tunanin zai kana aljanna biyayya gurin iyaye, sallah, taimakon al'umma, biye dokar Ubangiji, amma babu yanda za a yi waƙa ta kai ni gurin aljanna.
A sana'ar da nake. Duk mun yi wannan, mun rabu da iyayenmu lafiya, kuma ina yin wannan. Amma ta sanadiyar waƙa ina so in shiga aljanna. Ba abin da zan yi in ce wai baran sa addini ba kawai shikenan.
A babu yanda za a yi a sa waƙa addini.
Ai shi me addini?
Ba za ta samu bane.
Discipline.
Babu yanda za ai as long as annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar waƙa addini ba, babu yanda za a sata addini.
Addini ai discipline yake koya ma. Wai meye addini ne ne Soja Boy?
Ba a ƙara addini, ba a rage addini, waƙa ba ta cikin addini kuma ba za ta taɓa shiga ba.
Addini ba discipline zai koya ma abubuwa a ciki ba. Komai zaka sa addinin ka a ciki in kai musulmi ne.
A'a. Nan dai kan ba za mu yarda ba. Daga nan yanzu har gobe inda zaka sa waƙa addini, ni a sanin da nawa addini ba zan yarda ba. Kuma kai mawaki ne, ni mawaki ne. San ba waƙa addini.
To shikenan. To na haƙura da wannan.
San ba waƙa addini. Sannan wancan maganin da kake faɗa kace yanzu a iya kiran ka a baka miliyan 10 ka je kai waƙa, na yarda. Ai Ali Jita ne kai.
Ana ban miliyan 10 a sati, in Allah ya yi lokacin biki ne sai in samu miliyan 30. So wannan Yauwa, kana ka daina kaskantar da wai wane zai zo su bashi miliyan 30 ko 10.
Na ji, na yarda, kana ji? Ali Jita tafiya kake baka bari in yi magana. Na ji, na yarda, kana ji? Kana ji?
Ni ma muna iya samu a nan
Amma a wannan waƙar a wannan waƙar da ka ji aka baka miliyan 10, idan an kawo ɗan kudu sai an bashi miliyan 50. Take it or leave it.
To kuma amma yanzu an daina kawo su, sai a yi biki 1000 ba a kawo su.
A ba gaskiya ba ne, ana kawo su wallahi.
To gaya min wanne ne ba bikin ɗan gidan manya.
An yi wannan bikin Ya mana, ya mana, ka ce in gaya maka bari in ansa maka mana.
Tsaya ka ji. Ba bikin ɗan gidan manya a arewa da ban je Waye?
Ka ce in gaya maka bari in ansa maka mana.
Yau am samu.
Wannan yaron da ya aure ɗan gidan yari an kawo Shayi Babs. In baka sani ba, ni zan iya baka receipt ɗin da aka kawo shi.
To ni ban ma
Over 122 million naira aka bashi Shayi Vibes.
To sai bikin wa kuma?
Uwar Shayi Vibes ya isa kai Ali Jita arewacin ya isa ma ya kai Ado Gwanja arewacin Najeriya.
Wallahi ni ban ma san shi ba.
120 million naira aka bashi. Naji baka san shi ba. Duk da ban yarda da baka san shi ba, amma naji baka san shi ba. 120 million naira aka bashi, kuma duka duka bai kyakkyawan awa 5 a gurin ba. Bai ma yi awa 3 a gurin ba.
Ya za a yi awa 3? An ya yi performing ya daɗe minti 10 ko sha biyar.
Oto sa ka gani? To amma yanzu idan ka je gurin an baka da kuɗi a baka naira miliyan 10. Kai bari fa in ga maka, ka yarda ko kada ka yarda, Ali Jita, wannan maganan. Yanzu yanzun nan a kawo ɗan kudu mawaki, a kawo da ni da kai da duk wani mawaƙin da ke arewacin Najeriya.
'Yan arewan namu da kake yi dan su, sai sun je gurin 'yan kudu sun yi hoto kafin su je gurin.
Shi isa na ce yanayin fan base ne. Ni yana fan base ɗin
Wani irin yanayin fan base? Suna yin abin da baka yi ne.
Kai wa'inda suke sauraron ka maybe irin waɗannan ne.
Shine kawai. Shine kawai.
Ni wa'inda za suke gayyata ta, yanayin waƙa ta daban da yanayin waƙar ka, da yanayin fan base ɗina daban da na Ado daban.
Shine kawai. To idan ka san yanayin waƙa ta daban da yanayin naka, why are you trying to think that I have to change?
Kowa yana
Meanwhile, I have already my own plan.
Shi sa nace ai ban Na ba judging ɗinka nake ba, wai ka canza ko za ka canza. Shi sa nace tunaninka daban. Ai tun farko abin da nake yi ba zan yi judging ɗinka ba. Ni kai kana ganin wannan shine mafitarka. Ni kuma ina ganin wannan hanyar da na bi daidai.
Ba ma ina ganin wannan shine mafita ta ba fa. Tsaya mana, kana ji?
Yauwa.
Kana ji? Ba ina ganin wannan shine mafita ta ba, kana ji? Ko da na fara aikin 90 Day Fiancé, a rayuwa ta gabaki ɗaya ban yi watan one, I don't think I worth even 5 million naira. I worth more than a billion naira.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine hasadar G-Fresh fa ta motsa kan ɗaukakar da Ogaba ya samu. Lalle an yi wani sabon yaro wanda yake tashi a masana'antar TikTok da ya sabuwar waƙa da 'yan kudancin Najeriya ke ta hawanta. To a halin yanzu dai wannan Ogaba ya kasance ɗaya daga cikin wanda suka yi trending a wannan sati, inda har ta kai ta kawo manya-manyan mawaƙa irin su Mr. Eazi da T-Dollar sun hau wannan waƙa, sannan kuma sun yi masa comment, sun ba shi shawarwari masu kyau. To sai dai a halin yanzu babban abin da yake faruwa shine G-Fresh Kano Star Material ya tsomo baki, inda ya ce Ogaba kar ya ɗauki wannan ruɗin da waɗannan gayu suke masa, suna so su yi amfanuwa da shi ne, ya zo ya zauna a arewa ya fi, wanda hakan mutane suka fassara shi a matsayin hasada. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane wa idonku.
Oh my God. Mr. Eazi ya yi comment akan waƙa na. Wayo Allah na. T-Dollar ya yi comment akan waƙa na. Oh,
Mutumi na, ka yi kuskure wannan durƙusawar ma da kake yi.
December shut
Saboda Mr. Eazi ba abin da zai baka. Ba abin da waɗannan mutanen da yau da kai bai rabe ne da Mr. Eazi zai iya zagin wata miliyan 50 saboda kai. Bari in gaya maka. Kuskuren da akwai ku yanzu da kuke tasowa, bari in baka wani misali. Ni am an OG in this game. Da abin da na gaya mutum a matsayina na OG ko, to in mutum bai yadda ba ko, wallahi tallahi in na baka shawara baka yadda ba ko, in ba dole yana kai ka shiga problem ba. So the experience din da na samu akan music da hip hop music da business din gaba ɗaya, ba duk kai ba ne ni. Shekara ta 2.5 a Lekki Phase 1 ina sai da album ɗina da kaina. Ba wani abu da za a gaya min a rayuwar 'yan Lagos. Da kai bai rabe ne, Mr. Eazi zai iya zagin wata har miliyan 100 akan kai, kashe maka ita. Amma kana rap da Hausa, wallahi ba zai taɓa taimakon ka ba. Reposting ko ya maka menene, ya maka comment din sa na banza, comment din sa na wabi, ko wace ce ta maka comment ko wane ne. Ka zo arewa kai collabo da irin su Gwanja, da irin su Naziru Sarkin Waka, da irin mu, mu yi promoting ɗinka. Har yanzu followers ɗinka ko 170 ne ko 100 mutum 70 ne ko 170 ne, 170,000, wannan ai ba followers ba ne, ba ka da platform. So abin da ya faru da Classiq wancan lokacin, kun san cewar Classiq yana ganin ya ɗaukaka a arewa, ana kiran shi show. Yanzu Classiq ya zama completely broke, saboda wancan lokacin shi Classiq ana ba shi show a arewa, a Kano, a Bauchi, a Jigawa, a ina ana kiran Classiq show. To sai Classiq yake ganin shi ya fi ƙarfin arewa, bari ya samu ci gaba ya koma Lagos. Sai ya koma Lagos. Shi da ya je da Lagos da gudu, ai ya dawo da gudu ai. Ka gane? So wallahi wannan mutanen ba abin da su maka. Akwai wannan yarinyar ma, Ruma, Ruma take ne ko Rumo, wannan baƙar yarinyar, wannan 'yar guntuwar da iya wannan, ita ma tana biye wannan Magnito. Magnito ma ta kan shi yake yi, ta kan shi yake yi shi ma. Waɗannan mutanen, ka gane, kamar dai Mr. Eazi. Mr. Eazi akwai kuɗi a hannun shi, ka gane, akwai kuɗi a hannun shi, shi zai iya ma inda zai ma ɗin. Amma irin wasu su wannan sauran ma duk ta kansu suke yi kuma.
Samu kuɗinka kawai ka kashe. Kar ka bari su kashe maka sanda kaka nema ba mataya maka ruwa yana duka ka suka suna daka. In baka ci ba su ci maka. Kai da kuɗin ka kana haka abu ma sai a saya maka in ka samu kawai ka kashe, ka kashe, ka kashe, ka kashe, ka kashe.
Oh my God. Mr. Eazi ya yi comment akan waƙa na. Wayo Allah na. T-Dollar ya yi comment akan waƙa na.
I just dey cry since morning. Mr. Eazi, Mr. Eazi ya ce December shutdown. T-Dollar ya ce wahala, wahala. Oyo Allah, oyo Allah na. Black Chuli.